Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da fargaba mafi girma da Isra'ila ta faɗa a yanda ta bayyana game da atisaye na rokokin ballistic da wato Iran ta fara. Ga duk waɗanda suke biye da mu a cikin shirye-shiryenmu na 'yan kwanakin nan, za su ga mayar da hankali kan rikicin wato Iran da Amurka da Isra'ila a gefe guda, waɗanda suke taimakekeniya wajen karya lagon Iran ɗin a matsayinta na ƙasa ɗaya tilo a Gabas ta Tsakiya wacce ta zame musu ƙarfen ƙafa daga cikin ƙasashen musulmai. Mun riga mun yi fashin baki akan yadda aka dawo da yarjejeniyar nukiliyar Iran wacce ta janyo cece-kuce da musayar yawu tsakanin Amurka da Iran. To kuma a cikin fashin bakin mun yi tsokaci game da cewa ita kanta wannan yarjejeniya da ake ta magana cewa Iran tana samar da makaman nukiliya ko kuma ta bunƙasa su ko wani abu makamancin haka, muka ce duka akwai siyasa a ciki, musamman a shirin da ya gabata muka ce wata manufa ce ta tsokalo Iran. Za ku iya tunawa mun faɗi wannan, wata manufa ce ta tsokalo Iran domin a yaƙe ta, saboda su da kansu sun yi ƙari da cewa sun lalata wato cibiyoyi na makaman nukiliyar Iran tun a harin da Amurka ta kai, wanda ta kai cikin dare, wato Midnight Big Hammer, wanda muka kira shi da wannan sunan Midnight ko kuma wato harin Midnight Hammer kenan, wato harin cikin dare, babu kalmar big ɗin a ciki. Ala halin, a wancan hari da Amurka ta kai cikin dare ta lalata cibiyoyi na wato nukiliyar Iran kamar da ta yi ikirari. To menene ya rage kuma game da ita wannan yarjejeniya ake ta magana akan cewa za a tattauna a kai ga sharuɗa kaza, wanda har Iran ta fusata take ganin wulaƙanci ake mata? Tuntuni muka ce ba komai ake so ba, so ake abin da ya rage wa Iran na ƙarfi shine rokokinta sun tsonewa Amurka da Isra'ila ido. Mun faɗi wannan in za ku tuna, muka ce suna so ne su lalata su, suna so ne su ainihin daina ganin Iran tana da wannan ikon, saboda suna da masaniyar Iran tana da rokoki masu hatsari da za ta iya yakar Isra'ila. To magana dai da ake cewa abin ɓoye ya fito fili. A yanzu dai Eyal Zamir, babban hafsan hafsoshi na sojojin Isra'ila, ya shelanta cewa za su kai wa Iran hari, za su kai wa Iran hari. Banda abin da ya faɗa, Netanyahu da kansa ya kai ƙara ga Trump cewa Isra'ila, Iran na shirye-shiryen kai musu hari. Bari mu bayani filla-filla yanda za a fahimta. Game da maganar Eyal Zamir, babban hafsan hafsoshi na sojojin Isra'ila, a ranar Lahadin nan da ta gabata ya yi tsokacin cewa sojojinmu za su kai hare-hare kan maƙiyan Isra'ila wato a duk inda buƙata ta kama, a kusa ne ko a nesa, wanda hakan yake nuni da cewa Isra'ila za ta sake wato buƙatar kai hari kan Iran, kamar yadda The Times of Israel ta wallafa. Wannan rahoto ne da zo daga jaridar haramtacce ƙasar Isra'ila cewa Eyal Zamir ɗin na nufin za su kai wa Iran hari. Sai dai ba su ayyana lokacin kai harin ba, zai kasance ne a kusa ko a nesa, amma dai sun tabbatar da cewa suna shirye-shiryen kai hari. Wannan shine abin da muka yi ta faɗa, gangar yaƙi ce take ƙara kaɗawa, ake ƙara samun wutar rikici na neman sake ɓarkewa tsakanin Isra'ila da Iran. Netanyahu ya kai kuka da wasu jami'an Amurka zuwa ga Amurka cewa Amurka ta hankali da Iran, domin kuwa Iran tana gabatar da atisaye na rokoki a 'yan kwanakin nan, wanda wannan atisayen ba bakon abu ne. Tun kusan shekara 2014 Iran ta shahara wajen yin waɗannan atisaye. To wannan karan ta fito da wasu sababbin rokoki waɗanda suka tashi hankalin Isra'ila, dukkan su ballistic missiles ne da suke da hatsarin gaske, waɗanda Isra'ila ba ta taɓa ganin irinsu ba. Isra'ila ta damu sosai game da wannan atisaye, inda Isra'ila ɗin ta ce akwai yiwuwar cewa wannan atisaye da Iran take yi tana so za ta fake da shi ne wajen ta kai hari akan Isra'ila. Da wannan ne suke kira ga Amurka da ta gaggauta shiga lamarin. Wannan ikirari da suka yi a daidai da abin da Al-Arabiya TV suka bayyana, Iran Ta mallaki, wato tana da rokoki ballistic missiles kusan guda 3,000. A harin ranar 12 ga watan, afuwan, harin kwana 12 da aka yi, harin kwana wato 12 days war wanda aka yi tsakanin Iran da Isra'ila, wato Iran ta yi amfani da rokoki kusan 1,500. Yanzu akwai 1,500 da suka rage mata, haɗi da ainihin wato missiles launcher. Ita ma akwai wanda da Iran ta da wasu kusan guda 400, yanzu ta rage kusan 200 a ƙasa. To wannan yana cikin abin da ya ainihin tsone idon Isra'ila, take ganin Iran za ta yi amfani da su wajen kai mata hare-hare. Sai dai Iran ɗin ta yi martani game da wannan zargi da wannan tuhuma da aka kawo mata, inda ta musanta cewa tana samar da rokoki ne domin wato ainihin kaiwa Isra'ila hari. A cewar ta, a rokokin, kamar da wato kakaki na ma'aikatar harkokin wajen Iran Ismail Baƙa'i ya faɗa, cewa waɗannan rokoki da suke ƙirƙira, sun ƙirƙire su, Iran tana ƙirƙira ne don ta bawa kanta kariya daga harin maƙiya a koda yaushe idan maƙiya suka kawo mata farmaki, ba wai tana barazana ne ga wani ba, da sauran maganganu waɗanda shi Eyal Zamir ɗin ya nuna rashin wato amincewar wato ita kanta wai a shigar da wato tsarin, me zan ce, shirye-shiryen samar da rokoki a ƙarƙashin wata tattaunawa, cewa wannan ba abu ne mai yiwuwa ba da za a raina Iran zuwa ga darajar da hatta da an ce a tattauna akan wato makamin nukiliya, an zo an ƙirƙiri wata yarjejeniya da a ƙarshe ba a yi wa Iran adalci ba. Ma'anar ita wacce yarjejeniya shine kawai a danne Iran, hana ta ainihin saba kanta makamin nukiliya, ba a yi mata adalci ba. To kuma yanzu gashi abin da ya shafi makamai masu linzami ma ana so a ƙirƙiro wata yarjejeniya ta yaudara domin a danne wato Iran ɗin daga samarwa kanta su waɗannan rokoki. Da wannan ne ya ce wato rokokin, shirye-shiryen rokokin nukiliyar Iran ba zai taɓa shiga ƙarƙashin wata yarjejeniya ko wata tattaunawa ba, domin ƙasa ce mai cikakken iko, tana da ‘yanci na ta kare kanta daga harin maƙiya, daidai da bayanan da ya yi. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka waɗannan bayanai idan muka tattaro su za mu fahimci shirin Amurka da Isra'ila akan Iran shine yunƙurin murƙushe Iran. A batun nukiliya sun riga sun san sun wa Iran banna. Na'am, daidai da abin da bayanai suke fitowa, Amurka ta wa Iran mummunar banna. Ko da a ce Iran ta fara tunanin za ta sake dawo da wato aikinta na samowa da kanta nukiliya, to abin da zai ɗauki shekaru kafin ta mayar da abin da aka lalata mata. Amurka tana da masaniya akan wannan. To yanzu abin da suke jin tsoro shine waɗannan rokoki na Iran. A cewar Isra'ila, kamar da suka sarraha, waɗannan rokokin da Iran take gwadawa wato wata shimfiɗa ce na wata ta gwada makamin nukiliya. Ku duba wannan iya shege da wannan son kai da nuna kai kaɗai kake da haƙƙi, wani ba shi da haƙƙi. Kun hana wato makamin nukiliya, to yanzu su ma rokokin za ku hana. Suna masu cewa wai ai Iran fakewa za ta da haka ta kai wa Isra'ila hari, ko kuma za ta fake da atisayen wato rokoki ta kuma zo ta yi wato gwajin makamin nukiliya. Duka wannan yana nuna maka yadda wato Isra'ila da Amurka suke taimakekeniya, suke hana idon su bacci, suke kasa natsuwa har sai sun ga sun kai wato Iran ƙasa, sun hana ta iko a duniya. Wanda wannan yana daga cikin wato abubuwa manya-manya waɗanda ita wato Iran ɗin ta gane ana shirin yi tun a baya, shi yasa bata taɓa sakin jiki ko ta miƙa wuya ba. Daga cikin abin da suka zargi Iran ɗin, sun zarge ta akan wato abin da ya shafi wato Hezbollah da Hamas, cewa suna zargin waɗannan rokoki da take atisayen su za ta sake miƙa su ne ga Hezbollah da Hamas domin su yaƙi da su. Duka wannan in ka duba yana nuna maka a fili cewa abu biyu. Abu na farko dai, Isra'ila a tsorace take, tana jin tsoron Iran, tana jin tsoron abin da ka iya biyo baya. Wato wannan yana baka saƙon cewa yaƙin kwana 12 bai wa Isra'ila daɗi ba, tana jin tsoron hakan ya sake maimaituwa. Abu na farko kenan. Abu na biyu, zaka gane irin mugun shirin Isra'ila da farfagandarta na cewa Iran tana samar da makaman nukiliya, da kuma farfagandarta na cewa za a kai mata hari don a sake komo da Iran cikin yaƙi. Wannan shine ba wani abu ba, ana so a tsokalo Iran, a sake shigar da ita yaƙi, a sake kassara ƙarfinta. Wannan kuma ba bakon abu ba ne ba. Wannan ya zo a daidai lokacin da ake sa ran ganawa ta musamman tsakanin Netanyahu da Trump a birnin Florida, wanda ma'anarsa wancan zaman mun riga mun faɗa shine hana Falastinawa yanci, hana gina ƙasar Falastinu, lalata shirin nukiliyar Iran da wannan, me zan ce, rusa Hezbollah, da kuma matsin lamba ga ƙasashen Larabawa irin Saudiya su amince da haramtacciyar ƙasar Isra'ila.
To Allah muku rahama, wannan duka ba wani abu ba ne ba face wato rena wayan duniya da Amurka da Isra'ila ke yi, kuma duniya ita ma ta yadda ba ta da wayo. Duka ƙasashen duniya suna kallon irin wannan danniya da irin wannan handuma da wannan babakere, amma an rasa waɗanda za su fito su yi watsi da waɗannan abubuwa, ko da a Majalisar Ɗinkin Duniya da bisa dokokinsu da suka saka ne, su ci musu sabula, su nuna rashin kyautawa kan abin da suke. Kamar da muka sha ji a maganganun Abu Ubaida cewa Allah ne ya jarrabu duniya da yanzu wata irin al'umma ce da shari'ar dabbobi take jagorantar ta. Shari'ar dabbobi ita ce take jagorantar wannan al'ummar, domin daga lokacin da Allah ya jarrabu duniya, mulkin duniya koma hannun waɗannan mutanen, to babu abin da ake yi a mulki da shugabancin duniya irin dabbanci, ɗaure gindin zubar da jina ne a ban ƙasa, hana zartar da hukunci akan waɗanda suka yi kisan kai, har ma da wata hukuma ta sa ido cewa ƙara zartar da hukunci ya ƙara a wata ƙasa, misali Saudiya, sai a ce Saudiya ta tsaurara, har Amnesty International su fito da sauran ƙungiyoyin kare haƙƙin da adam su ce Saudiya ta matsa wajen kashe mutane, tana kisan gilla. Duk wanda Saudiya ta kashe sai ka samu wanda ya kisa ne ko wanda aka samu yana shigar da miyagun ƙwayoyi ne, wanda bai cancanci komai ba sai kisa, domin da miyagun ƙwayoyi ake amfani ana kashe-kashe. Duk wani hari da 'yan ta'adda ke kaiwa su kakkashe mutane, ba su fiye iya nasarar yi ba sai sun sha ƙwayoyi sun buga musu ƙwaƙwalwa. To kaga waɗannan mutane ba komai ba ne face jarabawa ga duniya, kamar da Yajuju da Majuju da Masihu Dajjal suka zama jarabawa ga duniya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana agaji. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.